Duk namijin da yake soyayyan tazara, wato a Turanci long distance relationship, ya saurare ni, ga abin da zai yi idan yana so ya samu kwanciyar hankali, baya so ya zauna cikin baƙin ciki da takaici. A'a, kana ƙasan waje ne tana Najeriya, kana America ne tana Najeriya, ko Ingila ne, ko Libya ne, ko Spain ne, ko kuma kana Kano ne tana Kaduna, ko kuma kana Abuja ne tana Jigawa. Ya za ka yi? Na farko shi ne kar ka kashe kuɗinka da yawa. Kar ka kuskura ka kashe kuɗinka da yawa. Kar ka ɗauki dukiyanka ka yi tunanin cewa kana kashe mata kuɗi, kana tunanin cewa za ta zo ta saka maka da aure. Duk macen da ba kwa kusa da ita kana soyayya da ita, to kana da a cikin 100% kana da 20% chance na aurenta, 80% baka da chance na aurenta. A tunanin mace, idan baka kusa da ita, ita tana wani wuri, kana wani wuri, tana wani wuri, a tunaninta wanda yake kusa da ita yana zuwa gunta, sai ta fi ganin cewa wannan ya fi son ta, ya fi ƙaunanta fiye da kai da kake nisa. Idan kana tura mata kuɗi kowane rana 100,000 ɗari, ba abin da ya shafe ta, kawai za ta ringa amfani da kuɗinka nan, tana cin kuɗinka, tana cin kuɗin banza. You understand? Daga ƙarshe sai dai ka ji katin aurenta ya fito, ta je ta auri wanda bai kai ka ba, ba abin da ya shafi mace. Because ita mace abin da ta ɗauka, wanda yake ba ta kulan nan yake zuwa gunta ya fi ka wanda kake ƙasan waje. So za ta ringa assuring maka cewa a'a, za ta aure ka, za ta aure ka, za ta aure ka, ta maka manipulating ɗin ƙwaƙwalwanka cewa za ta aure ka, hankalinka ya kwanta. Kwatsam kawai sai dai ka ji ta yi aure. Ko da ta yi aure ba za ta daina waya da kai ba, ko da aurenta bai wuce sati 2 ba, ba za ta daina waya da kai ba, saboda tana samun kuɗi a jikinka, za ta ringa tatsan kuɗi. In auren ya yi ma za ta yi maka ƙarya, za ta ce maka ba son shi take ba, kai iyayenta ne za su mata auren dole, saboda ko da ta yi aure ta ringa waya da kai tana tatsan kuɗi a hannunka. Wannan na farko kenan. Na biyu shine kar ka ɗauki soyayyanka gaba ɗaya ka ba da 100%. Ka yi tunanin cewa kana son ta 100%, kana tunanin cewa za ta so ka 100%. Soyayyan tazara, long distance relationship, yana zuwa ne da sarƙaƙiya. Kai ka ba da zuciyanka 100%, kana tunanin cewa kai tana son ka, to ita kuma ta baka bai wuce 20% ko 10% ba. Kai kana tunanin tana baka lokaci kuna waya da ita, ita kuma tana ba wani lokaci yana zuwa gunta, yana zuwa gunta baka sani ba. Dalilin da yasa baka sani ba, tana maka ƙarya, tana ɓoye maka, tana da zurfin ciki, shi yasa baka sani ba. Kwatsam kawai sai dai ka ga aurenta. Kar ka ba da zuciyanka a cikin kashi 100 ka ba da 30% ko 20%. Kar ka yadda ka ba da zuciyanka gaba ɗaya. Na uku shine in kana soyayyan tazara, kar ka yadda aurenku ya wuce wata 3 zuwa 6 a yi aure. Kar ka yadda ka wuce wata 3 zuwa 6. Yes, kar ka yadda ka jima a long distance relationship. In ba haka ba baƙin ciki da takaici ne zai ishe ka. Za ka kashe kuɗinka, ta ci kuɗinka, ta watsar da kai, ta auri wani. Kar ka yadda wata 3 ka yi tunanin kawai kai kana son ta, ku fahimci juna, a wata 3 zuwa 6 kun yi aure. Kar ka yadda ka ɓata lokaci ka ta waya kana kashe kuɗinka, za ka zo ka yi asara ne kuma baƙin ciki zai kashe ka. Wani lokaci ma idan ka yi wannan asarar za ka yi tunanin kai ba ka so kuma ka yi aure saboda an cuce ka, an yaudare ka. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yanda soyayyan tazara, soyayyar aure, ina da shi. Yanda za ka samu kwarjini, sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya, dokokin soyayya. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp.